Yayan uwa, salamu alaikum, ga Elbash mai harshe da kaifi, a kuma bakin magana na kenan batuli diya ga Nazifi. Babu uzuri a gidan shugaba, sa fika ka faɗa da ƙarfi, daga tsantsan da ya ja ruwa fashi ruwa zai daka da ƙarfi. Ikiwani ina da sa'adun Allah ya sakar ku ɗauka da zafi. In kana da amsa a bani, in babu sawa bakin ka murfi. So nawa ka sai shaddar ka kaɗin ka ta aka kai wa sharifi? So nawa aka yi maka girki ka ɗau girkin ka kai wa sharifi? A cikin motocin gidanka ƙwaya nawa ka ba wa sharifi? In baka da halin mota, wani mashin ka sai wa sharifi? In baka da halin mashin, wani keke ya ka sai wa sharifi? In baka da halin keke, to wai kai mai kai wa sharifi? A cikin yaran shagon ka dawa a dawa ne ne sharifi? Manajojin kamfanin ka mutum nawa ne a cikin su sharifi? Manajojin shagunan ka mutum nawa ne a cikin su sharifi? Kujerar da ka raba Madina mutum nawa ne a cikin su sharifi? So nawa ka hau kujera ka sauka ƙasa aka ba wa sharifi? So nawa kuka nema aure ka haƙura ka barwa a sharifi? Wanda bai taimakon shirafa to wallahi banza ta fi shi. Da abincin da ka ba sharifi to manzan Allah aka bawa. Yin rigar da ka ba sharifi to manzan Allah aka bawa. Duk kuɗin da ka bawa sharifi to manzan Allah aka bawa. Duk madinar da ka ba sharifi to manzan Allah aka bawa. Yi hidimar da kai wa sharifi to manzan Allah aka yi wa. In ka kyautata wa sharifi to annabi ka kyautatawa. In ka kuntata wa sharifi to annabi ka kuntatawa. Duk abin da ka ba wa sharifi to faɗin makami kowa. Da abin da ka ba faɗin ma to annabi ka kowa. Da abin da ka ba wa annabi to Allah aka kowa. Ka ji masu isa da isar su, wanda Allah yake gaishe su, yake fushi a cikin fushin su, wanda ya bi ku bai ni su. Duk wanda ka ji an faɗe su to wallahi duk sun bi su, sun ladab a cikin girman su. Ya sayyada a baku a huta, ya sayyada a baku a huta, in an kiya a cika da ihu. A baku a ɗauka muku, aka gida a ce an gode, ya sayyada a baku a huta, in an giya a cika da ihu.
A baku a ɗauka muku, a kai gida a ce an gode, ya sayyada a baku a huta, in an kiya a cika da ihu.
Ya Kudus ya suburu ya sarki mai cikakken mulki, macibancin al'amarin mu sarkin da ba a cika masa baki. Duka mai bin sa yadda yake so za ku ga yana abin mamaki. Mai bijire masa ya shige sa a burkice kamar ragowar yaki. Ya Allah ka yarda na bi ka cikin ladabi kar in yi maka raki. Ka tsare ni sharrin mai sharri su ganni kamar ingarman zaki. Ya Allah ka ƙara riƙa mini yau ma na ɗauki babban aiki. Ilahu sakar mini harshe a rasa mai taka mun birki. Idan na sako wani zancen sai dai su o'o su faɗa ɗaki. Ya kasidar sai ya dace matar Ali dodon zaki. Ya Allah ka cire min tsoro ka ban ilhama ta ban mamaki. Ilahu ka ƙaran kusanci, Ubangijin da bai zalunci, ba rashawa bare cin hanci, mai mulki cikin adalci. Ka ƙara tsaya mana Allah dan kadarin ruhin jikin musu bahu.
A baku a ɗauka muku, a kai gida a ce an gode, ya sayyada a baku a huta, in an kiya a cika da ihu.
Allah salatin da kake yi yau ma ka yi shi na roƙe ka, ga masoyin nan naka a wanda ya zo har fada ya ganka. Yi kasa ahalin gidansa duk mai sansi yana burge ka, da sahabbai yan gani kashe ni wanda jikinsu ya jure duka. Da wali ya tsatsan albarka Sharif Tijjani gidanka na sauka, da jiyali sharu dan umma sharifi ne kai bana shakka. Da kaulahi ibaye barhama kullum nisa nake a cikinka. Ya hara azumin gibiri ma ina a da kai ya zan fasa kuka. Ya Sharif Kabir dan umma kayan wa'azan ɗauka gana ka.
Ya Imama Ali labbaika, ana duka kasa dan gaishe ka. A buga a raya Imamu, ba zan canza ba cikin ƙaunarka. Kadar Imamu yanzu na fara, in ka ji haushi ka samin duka. Mai ɓoye ka munafiki ne, mai aibata ka tsinanne ne, ku bincike shi fasiki ne, ko asalin sama shege ne. Ku saurari ranar mutuwarsa za ku faɗa min ya cika da ihu.
A baku a ɗauka muku akan gida a ce an gudu, ya saye da abaku a huta in an iya a cika da ihu.
Ya sayyada salamu alaiki, yar tsatsan gidan annabta, ga ta biyan kece sirri cikin ya isar ku na kawo ta. Ki kara lamani maradiya ya masu jira su amsa buƙata, banda abun faɗa wallahi sai in ya zo daga binta. Duk wasu baituka da nake yi ina yin su ne a cikin izininta, wacce Allah yake aikowa ai tattaki dan gaishe ta. Jibril ne dan aiken ya je ya dawo dan isarta, ita ta da Azra'ili da ta tambaye shi amsa ya bata. Su suke gwanjan aljanna, Allah ya ce musu ya aminta. A kashe su ce a tayar, Allah ya ce musu kun isa binta. Ya sayyada a baku a huta domin tserewa dukka wahalta. Ya sayyada a wanda ya bi ku ya kare haƙƙin ku to ya huta. Ya sayyada a jiki a biki, ai ladabi wajen 'ya'yanki, umarni wajen abbanki, umarni gurin sarkinki. Da an je wa Allah a baku to an shige su diya ga fasihu.
Ya saye da abaku a huta in an iya a cika da ihu.
Bari na fara buɗe aikin, ban sani ba ko anan zan shahada. Mu da ma asu ja miki umma a gaba ce wallahi ki shaida. Wallahi umma abiha son ku ne cikakkar ibada. Kowa ya je sha'aninsa, nisan ku na riƙe aƙida. Na ɗauki tutar sanki ina riƙe ta ya mashahuda. Ni dai buri na na kisa suna na cikin yan fada. Ki ƙara kusanci makiya a wannan hijabin wa umma ki kauda. Ki yarda ka afin mutuwa ta in ganki a fili kin ji farida. Ku yarda raina in ji shi fansar ku ya maulida. Ki yarda da an ce in ya domin ki na yau ko wuta in fada. In hidimta wa 'ya'yanki da rai da jikina a ya Mahamuda. Ya sayyada adan kadarinki idan girman ki a babbar fada. Yana na ku karan basira dan auren ki da Allah ya daura, dan isar ku da yayye bushara, dan mijinki ki yarda mu tsira, dan matsayin ku dan girman ku da alfarmar ku a fadar Allah.
Ya saye da abaku a huta in an iya a cika da ihu.
Wai mai su batuli suka ne ake tsoron fito da isar su, mai yasa ake ta kwana kwanar fadar matsayin su? Mai suke ne ake kyarar ka da ka ce wai kana ƙaunar su? Mai yasa a babu gajerar kuka ne kamar 'yan gidansu? A faɗa mana mai abban su yayi da ake kyamar iyalan gidansu. A faɗa mana mai yasa ake zagin masu kwatanta faɗar su. A faɗa mana mai yasa ake kushe ka da kayi yabansu. A faɗa mana ko ba su kai ba mu daina kiransu mu daina faɗar su. A faɗa mana ko Allah ne ya ce muku baya san su. A faɗa mana ko Allah ne ya ce muku san muku daina kiransu. A faɗa mana ko akwai wani ɗa a saman babansu. Haba in san kai mai yasa a kuke faɗar ko uwa a kuke ɓoye su. In ba ku da amsa a dan Allah ku faɗa mana jinni da su. In na fahimce ku hassada ce kuke wa annabi kun shige su. To ku sani kuma ku gane mai ja musu munkiri ne, duk mai kinsu kafiri ne, gun annabi maiki ne, a gun Allah konanne ne, a gurin mu abin kyama ne. Bala'i ya tinka aro ka a sai a jahima zira ya a ihu, Allah a karaya a ihu.
A ɗauka muku akan gida a ce an gude, ya saye da abaku a huta in an iya a cika da ihu.
Duk mai son faranta wa Allah a to ya riƙe a gidanku da kima. Duk mai son faranta wa annabi to ya riƙe ƴaƴanki karima. Duk abin da ka gan sha annabi to wallahi akwai sha umma. Ita ce ta cikin jikinsa sirrin shiru kurun ma'aluma. Shugaba abu a imma sayyada kuma umma imma. Sunan shugaba ma'asumi, sunan sayyada ma'asuma. Sunan shugaban mu karimi, sunan sayyadan mu karima. Sunan Shugaban mu Rahimi, sunan sayyadar mu Rahima. Sunan shugaba mai girma, sunan sayyada mai girma. Sunan shugaban mu Azizu, sunan sayyadar mu Aziza. Sunan shugaban mu Basiru, sunan sayyadar mu Basira. Sunan shugaban mu Naziru, sunan sayyadar mu Nazira. Sunan shugaban mu Shakuru, sunan sayyada Mashakura. Sunan shugaba Mazakuru, sunan sayyada Mazakura. Sunan shugaba Mahamudu, sunan sayyada Mahamuda. Sunan shugaban mu Sa'idu, sunan sayyada Masa'uda. Sunan shugaban mu Hamidu, sunan sayyadar Muhamida. Sunan shugaban mu Makiyu, sunan sayyadar mu Makiya. Sunan shugaba Madaniyu, sunan sayyada Madaniya. Sunan shugaban mu Bashiru, sunan sayyada Bashariya. Alaƙar suwa ne kai kasanta ka kama kanka ina a gaya ma. In ka ji haushi dan Allah a kai tsalle ka faɗa jahima. Yayan uwa, ina gargaɗin ku ku nutsu sosai ku kama makama. Ku riƙe gidan shugaban mu ku je gaban Allah da salama. Mu ne mun riƙe gidansa cikin girmamawa da tarin kima. A kaɗa a raya a muna nan ko da za a tura mu kiyama. Ta ukun kasidar na kan hanya mai suna Ya Umma Imma. Ya Umma a imma na tuba. Wallahi isar ku sai dai ku, daga ku ni ban ganin kowa. Ban ganin kowa, ya umma ban ganin kowa.
Ya saye da abaku a huta in an kiya a cika da ihu. Ihu.